Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu duba takaitattun labaran yau, kuma kamar yadda muka saba, za mu kammala labaran ne da batu kan ƙungiyar Real Madrid da Barcelona, musamman game da ɗan wasa Lamine Yamal. Rashin kasancewarsa a atisaye tare da tawagar ƙungiyar Barcelona jiya da kuma yiwuwar kasancewarsa a fafatawar yau semi-final a daren yau idan Allah ya kai mu. Da farko dai, barka da safiya jama'a, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Bidiyon farko da na jiya na mance ba mu gaisa ba, wani bawan Allah Jibril Yahya yake cewa me yasa ba mu gaisa ba. Barka da safiya Jibril Yahya, idan kana kallon mu a daidai wannan lokacin. Kamar yadda na faɗa muku da farko dai, magana game da gasar Super Cup ne. Akwai rahoton da ke tabbatar da cewa za a ci gaba da buga gasar ta Super Cup a ƙasar Saudiya har zuwa shekarar 2030, sannan za a sabunta yarjejeniyar. Sai dai a shekara mai zuwa a ƙasar Qatar za a buga wannan gasar saboda gasar cin kofin Asiya, Asian Cup, amma zai koma Saudiya daga shekarar 2028. Haka zalika hukumar RFEF ta ƙara kuɗin wannan gasar zuwa euro miliyan 21. Wannan babban labari ne, ɗan wasa Antoine Semenyo zuwa ƙungiyar Manchester City ta tabbata. An riga an yi musayar takardu tsakanin ƙungiyoyi guda biyu, kuma kuɗin cinikin ya kai fan miliyan 65. Dan wasa Semenyo zai sanya hannu kan doguwar kwantaragi tare da ƙungiyar Manchester City bayan gwajin lafiyar da za a yi masa ranar Alhamis idan Allah ya kai mu, kamar yadda Fabrizio ya tabbatar. Dan wasa Neymar ya sabunta kwangilarsa da ƙungiyar Santos zuwa ƙarshen kakar wasa. Matashin dan wasa Kobbie Mainoo ya dawo atisaye a ranar da ƙungiyar Manchester United ta sallame Ruben Amorim, kuma ana sa ran dan wasan zai kasance cikin tawagar da za su fuskanci ƙungiyar Burnley a daren yau idan Allah ya kai mu. Da kwai rahoton da ke tabbatar da cewa dan wasa Kylian Mbappe ba zai buga gasar Spanish Super Cup ba, an cire shi daga lissafi gaba ɗaya saboda wannan raunin da yake fama da shi. In ba ku mance ba, lokacin da ya ji raunin ma ai kwata-kwata ba a yi tunanin zai buga waɗannan wasannin ba, wannan wasannin gasar Super Cup, amma daga baya shekaran jiya kenan ake cewa yayi training, ya yi atisaye a gym, so daga wajen sai aka fara tunanin maybe zai iya kasancewa. Yanzu dai rahoton da ta fito jiya ta tabbatar da cewa dan wasan ba zai kasance cikin lissafi ba a gasar Super Cup wa ƙungiyar Real Madrid. Yanzu idan ƙungiyar Barcelona ta yi nasara a wasan ta na yau, sannan Real Madrid ta yi nasara a wasan ta na gobe kan ƙungiyar Atletico Madrid, wasan ƙarshe zai kasance tsakanin Barcelona da Real Madrid, wato El Clasico. Sai dai kash, ba lallai dan wasa Kylian Mbappe ya kasance cikin wannan wasan ba. Kungiyar Manchester United za ta biya Ruben Amorim cikakken kuɗin sa fa miliyan 10 har da na ma'aikatansa kenan bayan korarsa da suka yi, saboda babu wata yarjejeniyar rage kuɗin sallama a kwangilarsa, in ji The Athletic. Jiya ne aka kammala zagaye na 16 a gasar AFCON. Nan da kuke gani ƙungiyoyin ƙasashe takwas kenan da suka cancanci zuwa zagaye na gaba, zagaye na quarter finals. Kun ga da kwai ƙungiyar ƙasa ta Morocco, ga Algeria, Nigeria, Ivory Coast, Egypt, Mali, Senegal, sannan ƙungiyar ƙasa ta Cameroon. Kada ku mance ƙungiyar ƙasa ta Nigeria za su fafata da ƙungiyar Algeria. Muna wa Nigeria fatan samun nasara a wannan gagarumin wasan. Akwai rahoton da ke cewa ƙungiyar Aston Villa da Tottenham suna zawarcin dan wasa Umar Marmoush na ƙungiyar Manchester City don ɗaukar sa a matsayin aro. Sai dai dan wasan bai son barin ƙungiyar Manchester City, amma kuma yana son ya rinka samun damar buga wasa akai-akai. Haka zalika ƙungiyar Manchester City ba ta da niyyar barin dan wasan ya tafi saboda suna ganin sa a matsayin dan wasa mai muhimmanci. Dan wasa Robert Lewandowski ya ki amincewa da tayin komawa ƙungiyar Al Hilal, in ji MD. Ba a tunanin ƙungiyar Real Madrid za ta baiwa dan wasa David Alaba sabuwar kwangila. Kun san contract ɗinsa zai ƙare a ƙarshen watan June na wannan shekarar 2026. So ba a tunanin za a ci gaba da kasancewa da shi, kamar da rahoton da Athletic ta tabbatar. Akwai rahoton da ke cewa dan wasa Ter Stegen ya ji rauni a atisayen jiya kenan tare da ƙungiyar Barcelona a can Saudiya, kuma ma ya dawo ƙungiyar Barcelona tun jiya kenan saboda za a yi masa gwajin lafiya a gane menene asalin abin da ke damunsa. Yanzu dai ba zai buga gasar Super Cup ba, kuma ƙungiyar Barcelona ta riga da ta kira wadda zai maye gurbin sa. Daga ƙarshe kuma game da dan wasa Lamine Yamal, akwai rahotanni da suka fito da ke cewa dan wasan bai atisaye ba tare da tawagar ƙungiyar Barcelona gabanin wasan yau, wasan semi final, wanda ya sa mutane suka fara jin ɗarɗar ko rashin kasancewarsa a wasan ko wani abu makamancin haka. Daga baya dai ƙungiyar ta tabbatar da cewa babu abin da ke damun dan wasan, kawai dai an keɓe shi ne yayi keɓantacciyar atisaye domin wasan yau, irin kamar special training haka gabanin fafatawar yau idan Allah ya kai mu.